Lokacin da Annabi yake fita a gidansa, ga abin da yake cewa: "Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billahi." Zai ce da sunan Allah zan fita, kuma na dogara da Allah, kuma bani da wani dabara, shine haulu, bani da wata dabara. La haula shine bani da wani wayo, an gane ai, bani da dabara, bani da wayo, shine la haula. Wala quwwata, bani da ƙarfi, illa billahi, sai dai da dabarar Allah, sai dai da ƙarfin Allah. So zan fita da sunan Allah, na dogara da Allah, ina buƙatan Allah ya bani gudumawansa da iyawansa da ƙarfinsa, ni bani da nawa a ciki. Yanzu kaga ko nema za ka yi, ka fita da wannan, daga cikin alherin addu'an ka sallama ma Allah, inda duk za ka je shi zai maka jagora. Za ka je kasuwa ne, ba wayonka zai kawo maka ciniki ba. Ofis za ka je, ba wayonka zai kawo maka rashin rikici ba. Abin zai iya zuwa ya riske ka, kai ta fama ka nemi mafita, abin ya zama maka rigima. To duk sai kaga ka samu kariya. Yuqalu lahu, to in mutum ya wannan addu'a za a ce da shi: hudita, ka shiryu, wa kufita, kuma an tsare ka, an isan maka. An gane ai, ka shiryu kuma an isar maka. Allahn da ka mika al'amarinsa to ya isar maka akan komai. Wa wuƙita, kuma an tsare ka, ba abin da zai same ka. Wa tanaha anhu shaitan, kuma shaitan zai guje gare shi ya tafi ya ƙyale shi. Akwai ruwayoyin da yawa, wato akwai ruwayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zo zai fita daga gidansa, shaidan da safe Iblis yana tura ma'aikatansa. To ya tura ma'aikatan, kowane group suna da mai jagora. A kowane ma'aikata akwai director aiko, akwai famsek, akwai kaza, akwai kaza, kowa na da label ɗin shi. To haka alamul jinni, haka rayuwar shaidanu yake. So idan sun fita za su zo su taru a kofan gidansu, gidanka, kuma suna da kwamandan ɗin da zake umurtansu da abubuwan da suke yi. To da idan kai wannan addu'an, to shine sai ogan nasa sai ya ce, ya za ku yi da mutumin da ya shiryo, an tsare shi, an isan masa, ba ku da yadda za ku yi da shi, ku zo mu tafi mu nemi wani gidan. To sai ka ini lafiya lau. Amma baka yi addu'ar ba, to shikenan sai su ce sun samu abokin tafiya. Wani yana zuwa ya yi fit ya yi overtaking, sai ka masa haka, kai ba ka gani ne, ba ka gani ne, sai rigima, sai ka ini cikin rigima saboda kana tare da su. Na tan gane. So da haka mu gane muhimmancin yin wannan addu'an kafin ka fita daga gidanka. Don haka kuma in za ka dawo gida, za su dawo da yamma kuma su taru. In ka ambaci Allah ka shigo gidan, duk za mu zo za ka ji ya ake ambaton Allah in za a shigo gida. Nan ma zai ce musu ku tashi ku tafi, ba ku da abinci, ba ku da wajen kwana. In ba ka yi addu'ar shigowa gida ba, sai su ce to kun samu wajen kwana. In ka zo cin abinci baka ambaci Allah ba, sai su ce ka samu abinci. To ranan shikenan baka san dalili ba, sai ka kwana faɗa da matanka, ƴaƴanka su kwana faɗa tsakanin su, ka rasa me dalili. Kai ka bar su suka shigo suka kwana maka a gida. Wallahi inda za a karanta Qur'ani da sunna a gane karantarwar manzo Allah a riƙe shi, wallahi kai kanka sai ka ji rayuwarka ta canza. Duk ayaniyan da zaka ga mutane suna yi, zaka ji rayuwarka hankalinka kwance. Allah ya taimake mu ya ba mu ikon riko da sunna. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa ghairihim. Wa qala Tirmidhi, Tirmidhi ya ce hadisun hasanun, hadisi ne hasan. Zada Abu Dawud, Abu Dawud ya kara da cewa fa yaqulu ayyani shaytan, ya ce zai ce yana nufin babban shaytan kenan, lishaytanin akar, ga ɗayan shaytanin ko sauran shaytanun, kaifa laka bi rajulin, ya za ka yi da mutumin da kat hudiya, an shiryar da shi, wa kufiya, an isan masa, wa wuqiya, an tsare shi, ya za ka yi da shi?